Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 18. Na zumbure baki ina ƙara ɗaga sandar zan buga, ya fito da sauri yana cewa, "Yi haƙuri Sa'adatul Anam, na tuba, ba zan kuma ba." Na rintse idanuwana, jin zuciyata na min suyar murnar sake ganin shi a yau. Hakan ya sa na kasa buɗe idanuwana balle na sake ƙoƙarin yin wata magana. Jefar da sandar nai na fara tafiya ido na rufe, ya biyo ni yana cewa, "Idon ki wani abu ya faɗa ne a nan? Mu gani, zo na hure miki." Na ɗan razana na matsa baya kaɗan ina cewa, "Kar ka matso kusa da ni." Ya kama baki yana dariyar ƙeta, yana wannan yanayin ne kiran Abi ya shigo. Kasancewar yana sanye da Bluetooth a kunnensa, ɗauka kawai yayi yana cewa, "Sir, okay sir." Ya matso dab da ni a hankali ya ce, "A nan buɗe idanunki. Zan yi tafiya ne, and ban san ranar da zan dawo ba." Numfashinsa ne yake gogan numfashina, da sauri na buɗe idona na ce, "To sai me idan za ka yi tafiya? Bayan ko kana garin ma ba ganinka nake yi ba?" Na faɗa ina folding hannayena na juya gefe guda. Ya sake dawowa ta inda nake ya ce, "I'm sorry for every mistake Gimbiyata," ya faɗa yana kama kunnensa ɗaya ya ci gaba da cewa, "Idan fa baki saki ranki ba, zan fasa tafiyar nan a nan. Haka zan yi ni ina bautata miki, duk inda zaki ina biye da ke, ke har da bayan gida ma." Kalmar ƙarshe ce ta sanya ni dariya, wai har da bayan gida. Wanda na yi dariyar har na gode wa Allah. Daga bisani na tokare shi da ƙafata, wanda shatin takalmi na sai da ya fito akan bakin wandonsa. Na ce, "Kalli ka gani. Ina so duk sanda kaga shatin takalmin nan naka dinga tunawa da ni." Na faɗa ina hura baki na yi gaba ina masa dariya. Biyo ni yayi yana bayana, ban juya ba, na ji ya ce, "Anam, ina son ki, so mara misaltuwa." Dakatawa na yi jin kalmar da na jima ina muradin ta fito daga bakinsa, amma sai dai kuma na gagara juyawa balle ma na kalle shi. Ƙarar motar da na ji sai na yi saurin juyawa, tuni ya bar ni tsaye ya koma cikin mota ya kunna. Hon ya min haɗe da dallaro min hasken fitilar motar, duk da gari ya yi haske amma na san da ni yake. Murmushi na saki ina kallonsa. Ya zo dab da inda nake ya buɗe motar ya ce, "Shigo na kai ki ko ƙofar gida mana." Ba musu na shiga saboda kalmar so da ya faɗa ta sanya jijiyoyin jikina sun mutu murus. Ina buƙatar na kulle kaina a ɗaki ne ta murna. Farin cikin da zuciyata take ciki ya fi na kowane lokaci da na kasance a raye tun haihuwata. Sun fara tafiya kenan ya kunna waƙar soyayya mai daɗin sauraro. Tafiyar ba mai tsayi ba ce daga wajen zuwa ainihin gidan Abi. Amma silent ɗin cikin motar da kuma yadda muka nutsu muna sauraron taken tafiyar waƙar cike da salo mai shauƙi da daɗin sauraro. Sai ya kasance har ba mu so mu rabu da juna. Kamar an zare rai a jikinmu, haka muka daskare a lokaci ɗaya. Ya fakin a daidai ƙofar gidan namu tsawon mintuna 5 kafin na yunƙura na buɗe ƙofar. A hankali na furta, "Allah ya tsare hanya yaya Aiman." Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar shi ya ƙura mata idanunsa a daidai lokacin da ta fita tana tsaye bakin ƙofa. Ji yake kamar ya fita ya rungume ta, amma ya daure ya haɗiye komai. Yana jin kiran Abi na shigowa, amma sai da suka yi sallama sannan ya ɗaga bayan ta rufe ƙofar. Ya ce, "Abi, ga nufa a ƙofar gida," sannan ya kashe wayar. Tuni ta shige gida abinta don tana son ta gana da Abi ɗinta kafin shi ma ya yi tafiya, don ba ta san ina zai je ba. Zaria Kaduna. Tun safe take zagaya a unguwar da aka kwatanta mata, amma sam ba ta gane gidan ba. Tana zaune kan dakalin wani gida wanda yake da ƙofar buhu. Ta buga uban tsaki tana cewa, "Tun safe mutum yana abu ɗaya. To ai ni kaf layin nan ban ga gidan da ya kamata a ce nan ne cibiyar Gifted ba. Layi duk gidajen laka, babu tsayayyar ƙofa, haba. Ina ga ɓatan kai ne. Bari dai na sake tambaya na ƙarshe kafin na bar layin."
Maganar ta a fili take yi ita kaɗai abinta. Ta hango wani yaro yana tafiya a galabaice, ta ɗaga hannu tana kiran yaron don gaba ɗaya ta gaji. "Yaro, don Allah ya kana gani," cewar yaron. Ta kiɗa kai tana daɗa tambayar yaron irin tambayar da take yi amsa ɗaya ake ta bata, amma ta gaza karɓar amsar. Ta ce, "Yaro, ka san wani saurayi a nan layin mai suna Suleiman? Baƙi ne, bai da haske sosai, kuma ya yi makarantar ABU." "Ƙwarai ma kuwa, Aiman kike nufi? Sunan babarsa Umma mai ɗan wake ko? Ai ga ki a ƙofar gidan nasu." Zuciyarta ta soma lugude, tana sake duba gidan tana daɗa tambayar yaron. "Anya nan ne gidan?" "Nan ne mana, kina ta wani tambaya ta. Ni na tafi aiken babata." Ya tafi ya barta da jimami. Kausar ta ƙurawa ƙofar gidan ido wacce aka tokare ta da wani katako. Ta buɗe ta shiga, komai na tsakar gidan yana zaune a muhallinsa. An share gidan tas kamar da mutum a cikin gidan. Amman sallamar duniya ta yi ta yi ta ji shiru, da alama babu kowa a ciki. Ta jima cikin tunani kala-kala, ta ji tsayuwar mota a waje. Jim kaɗan ta ji hayaniyar mutane, tana tsaye aka shigo gidan. Ta gansu su su biyu suna mamakin yadda suka samu gidan a buɗe. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Abi, Gifted." Ai su ma mamakin ganinta suka yi a cikin gidan. Su kuma sun biya ta Zaria ne don su ɗauki muhimmin abu a ɗakin Aiman wanda ya manta da shi shaf. Sarai Aiman ya gane ta, dakewa ya ɗaure fuska ya wuce ciki. Ya bar Kausar da Abi. Abi yana ta mamakin abin da take yi a cikin gidan su Umma. "Abi, dama ka san Aiman ne?" Abi ya gyaɗa kai yana cewa, "Na san shi farin sani mana. Aiman ai ɗan Umma Asma'u ne, abokin aiki na ne, shi yasa kika gani a cikin gidansu." Kausar ta gyaɗa kai jin wani haɗi wanda ya bala'in burge ta. Wato ko shi yasa take jin sa a cikin zuciyarta, ko shi yasa soyayyar shi ta yi ƙarfi a cikin jikinta. Lallai kuwa babu abin da zai raba ta da Aiman. Ta zurfafa sosai cikin kogin tunani wanda Aiman har ya fito za su tafi da Abi. Abi ya ce, "Kausar, mutanen gidan ba sa nan, wa kika zo nema ne?" Kausar ta ringa washe baki tana nuna Aiman da hannu tana cewa, "Abi, ai saurayina ne fa, na jima ban gan shi ba ne, shi ne na biyo shi gida in ga ko yana lafiya." Aiman ya zare baƙin gilashin da ke fuskar shi ya ce, "What? Kina da hankali kuwa?" Abi ya ce, "Ya isa haka nan. Yanzu ki je gida." Kausar ta ce, "Ina bakin aiki ne, zan koma Kaduna ne. Za ku rage min hanya don dama ban zo da mota ba." Aiman ya galla mata harara ya yi gaba abinsa. Yana jin tsanar halayen da Kausar ɗin take da shi, na rashin kunya da fitsara. A mota haka ta ringa faɗa ma Abi yadda ta zo neman sa, duk ta fayyace wa Abi irin son da take ma Aiman. Aiman kuwa gudu ya rinƙa yi har suka isa Kaduna, ya ajiye ta a Kawo, duk da Abi ya so su ƙarasa da ita Magajin Gari. Amma yaƙi, ya ce akwai cunkoson motoci a gaba, za su canza hanya ne. Abi bai taɓa tsintar kansa cikin halin da ya shiga ba, ta yaya zai ba wa Anam Aiman, ga kuma Kausar na matuƙar muradin auren Aiman ɗin. Da wannan tunanin suka ƙarasa Abuja. Garin Abuja. Da yamma ne misalin ƙarfe 4:15 sun iso tun da rana, amma sun wuce wajen wasu shaidu biyu, ɗayar kuma mara lafiya ce, sai an tura musu adireshin asibitin da sunan feshen ɗin. Suna hanyar dawowa cikin garin Abuja aka tsuge da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Haka yake sauka a tsakiyar garin Abuja. Garin baya rabo da ruwa 'yan kwanakin nan. Cikin ruwan suka fito suka shiga cikin gidan da Aiman yake. Babban gida ne mai ɗauke da gidaje aƙalla takwas, kowa yana damuwar gabansa. Apartment ɗin Aiman suka shiga da sauri suna karkaɗe jikinsu, duk wani muhimmin takardu sun ajiye shi cikin mota. Cike da ladabi da girmamawa ya ce, "Abi, ka shiga ka sauya kaya." Abi ya ce, "No, shiga ka gama kawai, bari na yi waya da Ammi tukun." Siririyar sallama ce a bakinsa, ya shiga ɗakin kai tsaye, akwatinsa ya buɗe ya ɗauko farar jallabiya. Bayan ya sauya kayan ne kafin ya cire wando sai ya hango shatin takalmin Anam. Sai murmushi ya bar wandon bai cire ba, alwala ya feshe jikinsa da turaren Black Oud. Ya fito.
Sannan Abi ya shiga ya sauya, shi ma ya fito suka yi sallah. Daga bisani Aiman ya nufi mini kitchen ɗin da yake apartment ɗin. Ba wani jimawa ya ba, can sai gashi ya fito ɗauke da transparent a hannunsa. Kamshin citta da kanumfari ne suke tashi daga cikin kofin hot tea ɗin. Ya miƙa wa Abi nasa. "Thank you, Aiman," cewar Abi. Aiman ya murmushi ya zauna yana sake kallon shatin takalmin Anam kwance a karin gugar bakin wandonsa. Ya rasa dalilin da ya sa ya kasa mantawa da moment ɗinsu na yau. Ya kunna TV yana saka news channel. Daga bisani hira ta ɓarke tsakaninsa da Abi, kamar uba da ɗa haka suka koma. A daren wani abokinsa ya kira shi yana cewa, "Aiman, kai fa sai a hankali, ka buɗe WhatsApp ɗinka, za ka ga na tura maka hotuna da adireshin asibitin da matar take, har da lambar wayar likitan ma. Su ƙabilar Tibi ne, kuma dole ku yi taka tsantsan da su. Ku san irin yadda za ku yi musu magana, saboda al'adunsu sun bambanta da na Hausawa." Aiman ya gyaɗa kai yana cewa, "Thank you, Barista Aminu, gobe zan shigo ofis insha Allah." Daga cikin wayar aka ce, "Ok, Allah ya kai mu." Suka kashe wayar. Aiman ya kunna data yana waigawa zai nuna wa Abi da ke aiki a system nashi, ashe har yayi bacci. Ya juya ya ci gaba da abin da yake yi, ganin messages da yawa suna shigowa ya yi tsaki yana cewa, "Shi yasa fa ba na son hawa WhatsApp. Sai uban tara messages." Yana ƙoƙarin kashe wayar ne ya ajiye a gefensa, ya ga sunan Anam yadda ya save. Sunan ɓaro-ɓaro. Messages ɗin sun bayyana a sama, da sauri ya shiga yana murmushi, da alama tun jiya ta tura masa. Shi kuma rabon da ya hau WhatsApp ma ya kai one week, sati guda, saboda chat bai dame shi ba. "Hello, hope you are good?" Karo na babu adadi kenan murmushi na cewa bakin nasa. Ya kuma kasa ɗauke idanuwansa daga kan screen ɗin wayar. Saƙon yake ta karantawa yana ƙara nanatawa. Haƙiƙa bai taɓa shiga farin ciki na shauƙin soyayya ba irin na yau. Da alama a nan ma ta faɗa son shi, baya manta statement ɗinta na ɗazu ta ce, "To sai mai idan za ka yi tafiya, bayan ko kana gari ma baka zuwa na ganka?" Kenan Anam ta damu da shi har tana kewar shi, har ma tana begen ganin shi. Murnar samun wannan amsar daga zuciyar shi ta sanya shi ya rungume wayar yana lumshe idanuwansa. Kyakkyawar fuskar Anam ta bayyana a kan eyeball ɗin idanuwansa. Ya jima a haka yana tunaninta sannan ya buɗe ido. Ya kunna wayar sannan ya mayar mata da amsa kamar haka. "Hi Sunshine, I am so happy to hear from you and I am so sorry for the late reply. Anam, haƙiƙa zuciyata ta damu da ke. Ina so ki saka ni a farko a cikin zuciyarki, kar ki mai da ni a baya. Ina so ki min wannan alƙawarin." Ya tura mata ya kwanta yana nazarin yadda rayuwarsa za ta kasance nan gaba idan komai ya lafa. Shin komai zai lafa kamar yadda Aiman yake tunani? Washe gari da sassafe suka tashi suka shirya tsaf, Abi ya yi hanyar asibiti. Aiman kuma ya hanyar court zai je ofis. Abi ya samu nasara a kan likitan ya yarje masa gobe za a kawo ta kotu. Amma Abi ya ce ba kotu za a kawo ta ba, likitan ya ce ina za a kai ta kenan? Abi ya ce a nan asibitin za a bar ta, masu kyamara za su zo tunda ba za ta iya magana mai tsayi ba. Likitan ya gyaɗa kai yana cewa, don kare haƙƙin al'umma da kuma martaba likitocinmu, zan yi amfani da wannan damar na taimaka wa ƙasata insha Allah. Abi ya ji daɗin wannan haɗin kan da likitoci suke ta bashi suna mara masa baya akan gaskiyar abin da shugabannin Najeriya suke son aron ɗabi'ar da al'adun wasu ƙasashe. Kuma hakan sai ya shafi likitoci a wannan zamanin da ya shuɗe. Abi ya koma gida suka ci gaba da shirye-shiryen shiga kotu ranar Juma'a. Kamar kullum dai ina fita motsa jiki da safe, sannan na dawo na shirya na fita zuwa resto ɗina. Yayin da ma'aikatana da clients ɗina suna bani girmamawa wanda ya kamata. Tare muke abinci duk wani abin da za mu dafa kafin a fara siyarwa. Na fito bakin hanya ina neman abin hawa. Dama da safe kakana ne ya ajiye ni, shi ya sa ban taho da motar Abi ba. Ganinsa kawai ne a gabana Yana min murmushinsa mai tayar da hankali. Tsoronsa da nake ji ya bayyana ƙarara a fuskata yayin da na ja da baya na yi saurin tare mashin na bar wajen. Kamar dai fatalwa haka Din ya dawo, don wallahi tsaye na same shi a bango mai kallon ƙofar gate ɗinmu. Sai dai dama masu gadi suna waje, dama suna zama a ƙofar gida su taɓa hira. Wucewa na ciki ina mamakin bibiyata da yake yi. Kai tsaye na sami Amma a bedroom ɗinta, na ji daɗin ganinta, hankalinta kwance. Na jima ban same ta cike da farin ciki kamar wannan lokacin da Abi yake tare da mu ba. Ashe ma wai sun gama waya da Abi ɗin ne. Na so na sanar da ita damuwata, amma sai na ci gaba da ɓoyewa ina ɗawainiya da abin ƙunshe cikin zuciyata. Da misalin ƙarfe 5 muka fita ni da Riya, kai tsaye gidan Baba Huraira muka nufa. Yana ta bibiyar mu. Muna zuwa muka gaishe su don mun same su a falo suna ta hira. Gefen inna na zauna ina cewa, "'Yar tsohuwa, har yanzu biki tafi ba?" Na faɗa da ƙeta. Sai na ga ta ɗakawar ya duka tana cewa, "Ja'ira, sai yanzu ka ga damar kawo min ita?" Ta ƙarashe maganar tana hararar Riya. Riya kam dariya tai ta tafi wajen su Umma. Don ita ba wai tana fahimtar Hausa sosai ba ne. Idan aka yi mata magana sai dai ta bi mutum da murmushi kamar dai mu lokacin da muka fara zama a cikinsu. Yanzu a hankali ina yin Hausa tana fitowa. A duk yare, duk da ma ban taɓa kwatanta koyon sauran yare ba, amma Hausa ya fi min saurin koyo. Na koyi Larabci saboda zuwa Islamiyya, na koyi yaren ƙasar Turkiyya wanda yana nan a ƙwaƙwalwata ban manta ba. To sai Hausa da nake ta ƙoƙarin sanya ta cikin kwanyata. Hakika zama cikin dangi akwai daɗi, sai yanzu ne nake fuskantar so da kulawa a tare da dangin mahaifina. Sai na danganta shi da dalilin bayyanar Abi, sai muka samu ‘yanci daga cikin kaso 30% ya koma kaso 70%. Ba na manta ranar da na haɗu da Babangida, ina ƙofar gate ɗin resto ɗina ya min lift. Haka ya ta tambaya ta rayuwar da muka yi a ƙasarmu. Yana ce min ai shi baya son halayen 'yan ƙasar waje, shi ya sa bai bar 'ya'yansa da jikokinsa sun fita waje karatu ba. Ni kuma na ƙara nutsar da shi da cewa sai dai idan ka bi halayyarsu, amma ba za ka taɓa taɓewa ba. Kuma suna da daɗin mu'amala, ba kowace ɗabi'a da al'ada tasu ce mara kyau ba. Su ma suna da riƙon addini kamar ku 'yan Najeriya. Shi dai kai yake ta ɗaga min yana cewa shi abin da yake fitar da shi waje shine ziyarar ɗakin Allah, wanda duk shekara sai ya je haji, banda wannan babu wata ƙasa da zai ce yana muradin zuwa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.